A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin saye da sayarwa. Kamar yadda muka sani, saye da sayarwa shine ka miƙa kuɗi, shi ko mai kaddara ya miƙo ma kaddara ka karɓa. Ta'amuli tsakanin kuɗi da kaddara. Kamar yadda muka sani, an ce saye da sayarwa, mutane wanda suke da alaƙa da sanin Hausa sun san abin da ake nufi, ba sai an ƙara yin bayani ba. Saboda haka ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 42, yake cewa duk wanda ya ga yana saye da sayarwa a cikin mafarkinsa, lalle haƙiƙa ya ga ya kira mai abin saidawa ya saya, mai abin saidawa ya bashi, to wannan yana nuna cewa akwai ɗaukaka tattare da shi, akwai izza da zai samu, ko kuma ya samu wata sarauta, ko kuma ya samu wata mace kyakkyawa ya aura. Ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin nan, shekarunsa, ɗabi'a, al'ada, addini da yadda yake da nahiyarsa da mazauni ko ɓangare da yake. Ta nan za a iya fassara mashi ko in ma ya zama alkhairi ko ya zama akasin haka. Amma mafi yawa mafarkin saye da sayarwa alkhairi ne jama'a. Assalamu alaikum.